Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa, kashi na 20. Damagaram babban gari ne a cikin yankin jamhuriyar Nijar, garin da ya tara manyan ƙabilu daban-daban waɗanda suka haɗa da Larabawa, Hausawa, Zabarmawa, Buzanci da dai sauransu. Sannan kuma suka zamo abokan gaba kuma masu adawa da juna. A irin waɗannan ƙabilun, Zabarmawa da Buzaye sun fi tsananta ƙiyayya a tsakaninsu. Irin ƙiyayyar da ko aure ba sa bari ya kulla a tsakaninsu. Wannan dalilin yasa suka riƙe aƙidar auren cikin gida kuma suka haramta wa kansu auren wata ƙabilar da ba tasu ba. Kwatsam aka waye rana da lokacin da Sulaimanu ɗan gidan Hamma Madu ya faɗa soyayya da Fatima Abdu Mashkur, suka zamo masoyan juna. Kasancewar ƙaƙƙafar alaƙa da tawan tsakaninsu kamar almara, tun suna ɓoyewa a gida har ta kai ga matakin da dole kowa ya sani a cikin danginsu. Sanin da ya jawo wata sabuwar fitinar tashe-tashen hankula da suka so komawa yaƙi, don duk wata ƙofar haɗuwarsu sai da aka toshe ta. Babu halin su haɗu cikin sirri kamar yadda suka saba haɗuwa koyaushe. Akwai wata rana da yayyin Fatu suka yi wa Sulaimanu dukan kawo wuƙa tare da kashedin duk suka sake ganin su tare sai sun kashe shi. Wannan furucin nasu ya jawo wata sabuwar gabar ta zarce ta baya, don kai tsaye 'yan kabilarsa ta Zabarmawa suka wanke kafa har zuwa gidan su Fatu, inda aka yi musayar yawu tare da cin alwashin dukkan abin da ya samu Sulaimanu su ne sanadi. Ana tsaka da wannan abin aka yi wata safiyar da aka neme su aka rasa, don sun yi wa juna alkawarin da ba za su rabu ba sai dai mutuwa ta kashe su. Hakan ya jawo musu tserewa zuwa garin da aka ɗaura musu aure ba tare da iyayensu sun sani ba, don ko kaɗan dokar da aka gindaya musu da horon da aka yi musu bai sa sun risina ba. An ɗaura wa Sulaimanu aure da Fatu a shekarar 2005 a wata rana kuma a wani masallacin Juma'a bayan an idar da sallah, inda kai tsaye limamin masallacin ya yi shelar auren su, dubban mutane suka shaida a ƙarƙashin waliyai guda biyu da suka zamo tsani kuma tubalin gina auren. Ɗaya daga cikin dangin Fatima ne, yayin da ɗayan ya fito daga ahalin Sulaimanu. Sannan sun kwashe tsawon wata 6 ba tare da an ga inda suka ɓuya ba. Kasancewar ba su ɓoye wa liman komai ba, shi da kansa ya ba su wurin zama tare taya su roƙon Allah kariya ga auren nasu akan dukkan wanda zai yi yunƙurin raba su kada yi nasara. Kamar wasa, watan auren su bai shuɗe ba, Fatu ta samu juna biyu. Sulaimanu ya yi murna sosai, limami ma ya yi farin ciki, yayin da waliyan auren suka fasa zancen a cikin ahalinsu saboda aikin gama ya gama, babu yanda za a yi, sai dai kowa ya yi haƙuri ya karɓa ko ba a so. Cikin Fatu yana da wata 8 aka gano maɓoyarsu, a lokacin tana gangar haihuwa. Tashin hankalin da aka yi ba kaɗan ba ne kafin Ubangiji ya yi musu gatan zama wuri ɗaya ba tare da an yi wani shirin rabuwarsu ba. Fatu ta koma cikin ahalin Sulaimanu a bisa sallama ta gare shi gaba ɗaya, tare da sharuɗan ko kashe ta Zabarmawa za su yi an yafe musu ita, kuma babu wanda zai yi magana ballantana a ɗauki wani mataki don ba ta cikin dukkan wani tsagi ko ikon buzaye. Kamar yadda ta tsallake gida ta zaɓi Sulaimanu har aka yi musu auren sirri. Ita ma sun cire ta daga cikin ahalinsu na buzaye gaba ɗaya. Wannan dalili ya baiwa dangin Sulaimanu damar cin karensu ba babbaka akan Fatu, saboda gidansu Sulaimanu gida ne na yawa, wato gidan gandu mai haɗakar dangi tun daga kan jikoki har zuwa kakanni. Kuma bisa tsarin gidan abinci guda ɗaya ake yi, ba a raba girki, bai ɗaya ake ci kowa a cikin gidan, da manyan tukwane ɗarka-ɗarka ake dahuwar abincin gidan, kuma ana haɗuwa ne gaba ɗaya kowa ya yi aikin da aka zaɓa masa a kowace safiya. Amma zuwan Fatu gidan ya sauya wannan tsarin, domin tsohon cikinta bai hana su ɗora nauyin abincin gidan duka a kanta ba. Bayan tilin wanke-wanken da take ɗaukar lokaci bata gama ba, kwanonin kowane sashe dire mata ake yi, tun tana yi cikin kuzari har sai ta koma nishi, tsabar zama da tsugunno kafin ta kammala wanke-wanken. Rabon abincin gidan ma ita ke yi tun bata saba ba har ya zamar mata jiki. Dan ne tsayuwa take yi a kanta tana bayar da umarnin yadda ta zuba wa kowa daki-daki, sannan idan ta gama ta kai wa kowa nasa, babu godiya ballantana alasan barka. Rana ta farko da Sulaimanu ya ga tilin aikin da mutum 20 suke yi a rana, amma an loda mata ita kaɗai a lokaci guda, ya fara roƙo da magiyar a rage mata aikin ba za ta iya ba, duba da cikin da ke jikinta, sannan ga ƙarancin shekaru, sannan a gidansu bata saba ba. Amma fafur ne ta kafe akan sai ta yi aikin nan kuma babu wanda zai taya ta. Sannan ta yi rantsuwa ga sauran 'ya'yanta akan dukkan wanda ya shiga maganar Sulaimanu da matarsa har ta ƙi yin aikin sai ta tsine musu albarka. Ganin babu wata ƙofar sassauci, Sulaimanu ya shiga ta ya fata aikin tukuru bayan ya saka auduga ya toshe ƙofar sauraron zagi da baƙaƙen maganganun Nene da mutanen gida. Don ko shi da yake namiji idan suka wuni aikin dare yayi kasa bacci yake yi saboda ciwon jiki, yayi ta juye-juye.
Ya rashin sabo. Hakan yasa yake tsananin tausayawa matar tasa, ganin yanayinta, sanin gidan da ta taso, ko kaɗan babu wahala kuma bata yi sabo da ita ba. Sannan ga dukan da Nene take yi mata, laifi kaɗan sai ta kai hannu ta jibge ta. Ga hannuwanta har sun saɓule tsabar tuƙin tuwo da dakan da Nene take saka ta idan ta bushi iska, wanda ko Sulaimani ya saka ta a ɗaki ya yi mata gargaɗi da huɗubar kada ta yi, idan har Nene ta saka ta dole sai ta yi ko ranta baya so. Ranar da naƙuda ta zo mata ma tana bakin murhu tana tuƙa tuwo a cikin ƙatuwar tukunya mai cinye kwano 10 na shinkafa, tana nishi tana ƙarawa numfashi sama-sama take tuƙin. Kasancewar tuwon masara ne, idan ta yi tuƙin sai ta tsaya ta huta, tana yarfa gumi, sannan ta zuba gari ta ci gaba da tuƙawa idan murɗa da take ji a marar ta lafa. Sai dai duk ƙarfin hali da jarumtar da ta ara take yafawa kanta tana yin tuƙin kada ta yi laifi. Sai da aka tuƙe kuzarinta ta kasa ɗaga muciyar ballantana ta motsa tuwon. Dole ta sunkuyar da kai dafa da bayanta. Hayaƙin tuwon da na icen murhun yana dukan fuskarta tana hawaye. Nena da matan gidan suna kallonta kuma sarai sun fahimci naƙuda ce take yi, amma babu wanda ya yi yunƙurin taimakonta ballantana ya tausaya mata ya karɓi aikin ko a yi mata wani agaji. Sai faɗa da Nena ta dinga yi mata tana faɗin matuƙar tuwon nan ya ƙone sai ta biya su masararsu, tunda ta ƙi sauri ta kammala tuƙin bayan ta san ita kowa yake jira. Leɓen da ta dinga cijewa tana yarfe hannu ya baiwa Nena haushi, ta miƙe a fusace ta ja ta ƙasa tamkar kayan wanki tana nishi, ta kai ta ɗakin su ta dangwarar, sannan ta rufe ƙofar ɗakin da kwaɗo tana aika mata kalolin zagi da tsinuwa. Zuciyarta cike da fatan ta mutu a garin haihuwa kowa ya huta. Gashi Sulaimanu baya gidan tun safe har zuwa yammaci bai dawo ba, dan ya daina zama a gidan. Tun ranar da Nene ta ce idan ya sake taya Fata aiki bata yafe masa ba. Hakan yasa ya zaɓi barin gidan sai dare idan kowa ya shige bacci ya dawo ya kwanta, saboda ba zai iya ganin halin da matar tasa take ciki ba, kuma a ce ba zai iya taimaka mata da komai ba. Aikinsa kenan rarrashinta idan dare ya yi, ya dinga bata haƙuri kenan, yana mata tausar jiki, sai ya ga ta yi bacci sannan hankalinsa yake kwanciya, shi ma ya samu damar rintsawa. Haka ya saka duk ƙugi da nishin da take yi a cikin ɗakin nasu babu wanda ya kawo mata agaji. Don rufe ɗakin da Nena ta yi ya daƙile tunanin waɗanda suka yi niyyar taimaka mata a sirrance, saboda a cikin matan gidan akwai waɗanda ke jin tausayinta, amma daga su sai zuciyarsu, saboda babu halin nunawa ko su yi magana ko kuma su ce za su rage mata wani aikin, saboda Nene ita ce mai juya kowa a gidan nan tun daga kan mijinta har zuwa 'ya'ya da jikokinta. Idan kuma ta faɗi magana to ta zauna, ko fari ne idan ta ce baƙi ne babu wanda zai ce mata ba haka ba ne. Hakan yasa lokacin da ta rufe Fata a ɗaki har ta haihu babu wanda ya yunƙurin buɗe ta. Kukan jinjirar da aka ji ne yasa aka gano ta sauka lafiya. Nena ma kukan ne ya tayar da ita daga gyangyaɗin da ta fara yi mai daɗi. Ido ta shiga zarewa cikin faɗuwar gaba. Ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe kwaɗon tana faɗin, yanzu sai da kika kawo mana ƙunshin masifar ki a cikin gida ɗiyar buzaye. Duk wannan horon da kika sha bai sa kika haƙura da duniyar ba, sai da kika yo mana gayyar tashin hankali. To wallahi kanki kika haifo wa wahala, don babu wanda zai taimake ki a cikin gidan nan. Tunda har kin ce zaki iya, ga filin gidan nan ki tashi ki yi wa kanki komai. Masifar da kika haifo kuma Allah ya isa, mun barki da Allah. Gaba ɗaya aikin gidan nan kuma babu fashi, sannan babu wanda zai tallafa miki dan kina jego. Waɗannan kalaman da Fati ta ji sun taimaka mata wurin sanin matsayin abin da ta haifa wa Sulaimanu. Tamkar an yi mata allurar ƙarfi, haka ta ji a ranta za ta iya yi wa kanta komai ko da ba a taimaka mata ba. Kasancewar Sulaimanu ya tanadar mata komai na haihuwa har da bayanin yadda za ta yi idan haihuwar ta zo baya gida, kamar yadda ya samu ilimin haihuwar auren matar yayansa da suke ɗan gaisawa. Fati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yanke wa ‘yarta cibiya, don tunda ta samu kanta ta gano ‘ya mace ce Allah ya ba su, sai ta lallaɓa da rarrafe ta jawo zani ta lulluɓe yarinyar, sannan ta yi dabarar miƙewa tsaye saboda mabiya da jinjirar duka a lokaci ɗaya suka faɗo mata. Jini yana ɗiga daga jikinta ta faɗa ban ɗakin da ke cikin ɗakin nasu. Yarinyar tana canyara kuka ta wanke jikinta da ruwan famfon da ke kafe a cikin ban ɗakin, sannan ta sauya kayan jikinta. Cikin ɗan lokaci ta gyara ɗakin tare da kunna tsintsiyar ƙamshi saboda ta kawar da ƙarnin jinin da ke tashi. Jiki babu kuzari ta goye yarinyarta, sannan ta lulluɓe ta da zani ta nufi kicin cikin ƙarfin zuciya. Abin haushi kawai ta je an kwashe tuwon har an kashe wuta, don hatta gawayin murhun ma ba a bar shi a kunne ba, sai da aka jiƙa shi sharkaf da ruwa. Wata sabuwar wuta ta kunna goye da yarinyar a bayanta, jiri yana kwasar ta tana layi. Gaban murhu ta tsaya har ruwan yayi zafi. Sannan ta kwashe a bokiti ta koma cikin ɗakin ta. A lokacin ana kira-kiran sallar isha'i, da kanta ta yi wa yarinyar wanka kamar yadda al'adar musulunci ya tanadar. Sannan ta saka mata sabon kayan sanyi ta feshe ta da turare. Ita ma ta yi wanka da ruwan zafi ta shirya bayan ta kimtsa jikinta. Ko da ƙarfe 10 na dare ta yi, daga ita har jinjirin tsaf suke. Bayan Nena ta yi barci, wasu daga cikin matan gidan suka shigo ɗakin da niyyar taimaka mata, amma yadda suka ganta abin ya ba su mamaki. Cike da jin kunya suka shiga.
Shiga bata haƙuri tare da bayyana mata ba laifinsu ba ne, Nena ce ta hana kowa zuwa inda take. Abincinsu suka kawo mata saboda daga ita har Suleiman ranar ba a yi kasan abinci da su ba. A cewar Nene, su je su saka 'yar da suka haifa a gaba da kallo, ta san za su ƙoshi ba sai sun ci wani abinci ba. Haka ta tattare kwanukan abincin da ya rage duka ta kai ɗakinta ta ɓoye. Murmushi kawai Fatu ta yi musu tare da godiya bayan sun gama yi mata bayani, saboda ko ba su faɗa ba ta san abin da ya fi hakan ma za ta iya gani a wurin Nene. Ko Sulaimanin da ta haifa muguwar tsayar da take yi mata bata tsallake kansa ba akan babban laifin da ya yi musu na aure a ɓoye ya kawo ta gidansu da tsohon ciki. Ƙememe ta saka kowa na gidan ya fita sabgarsa, hatta kan fuska da taimakekeniya ta ce kowa ya sauya masa, ita ma kirikiri take nuna masa tsana tun a ranar ta ji labarin aurensa da ɗiyar buzaye. Ko da Sulaimani ya dawo gidan ya tarar da su cikin ɗakin yayin da ɗaya take goye da jaririyar, ita kuma Fati tana barci. Sosai ya ji daɗi kuma bakinsa ya ƙi rufuwa saboda ganin babbar kyautar da Allah ya yi masa, sannan da kulawar da yake ganin an samu daga gefen matan yayyinsa, don a tsammaninsa su ne suka taimaki Fati ta haihu sannan suka gyara ko ina tsaf. Sai dai tun daga bayanin da Hajjo ta yi masa ya gano babu abin da ya sauya daga Nene, domin bata ɓoye masa komai ba. Ta sanar da shi abin da Nenan ta yi da ƙoƙarin da Fatimar ta yi, sannan ta kulle zancen da bashi haƙuri. Cikin rawar jiki suka fice daga ɗakin sumi-sumi tamkar marasa gaskiya, saboda muryar Nene da ke tashi a sama tana faɗa a bakin ƙofar ɗakin. Buta a hannunta ta ɗaga labulen ɗakin ta shiga ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya cike da mamakin ganin su Hajjo a cikin ɗakin. Wato ashe tufka nake yi ana warwarewa ta ƙarƙashin ƙasa ko? Yanzu dukka shaidin da na yi akan kada wanda ya shiga sabgogin munafukar yarinyar nan sai da kuka yi fatali da dokar kuka take a ƙasa. A ƙarshe ma kuka koma zagi na kuna yi min munafurci don kun ga Sulaimanu saboda tsabar kun ƙware da kini bibi ko? To bari safiya ta waye na ji a bakin mazajen naku, shin da ni da ku waye isasshe a cikin gidan nan? Haƙuri suka shiga bata kansa a ƙasa suna kyarmar jiki. Cikin zafin nama ta kai wa Hajjo duka da butar hannunta bayan ta juye mata ruwan da ke ciki duka tana faɗin, yi min shiru tsinannu, za ku wuce ko sai na sa an sallame ku a cikin daren nan. Sai da suka wuce idanta a kansu tana wurga musu katuwar harara, sannan ta dawo da kallonta akan Sulaimani tana cewa, kai kuma na dawo gare ka, tunda har kayi girman da ake haifa maka 'ya'ya, yanzu kai ma ka zama magidanci mai iko, to ina yi maka babban albishir, ko ma menene kuka samu bai zo duniya don ya ji daɗi ba, saboda wannan abin da ka kawo mana cikin zuri'a, mace ce ko namiji ne oho, ba zai taɓa yin albarka ba, kuma har na bar duniya ba zan taɓa ƙaunarsa ba, kai ba ni kaɗai ba, har kowa na gidan nan babu wanda zai so abin da ka haifa Sulaimanu. In dai da wannan buzuwar zaka haife su, ko maciji na ga zai kai musu sara ba zan ce su ɗaga ba. An bar muku kayan ku babu mai so, ku ji da kanku, ku ji da zaluncin da kuka yi wa ahalinmu. Tana gama maganar ta saki labulan tana ci gaba da bambamin faɗanta tamkar ta ci babu. Sulaimanu kam idanuwansa ya zube ƙuri akan yarsa don ya kasa motsawa daga tsayen da yake, kuma ya kasa ɗauke kallonsa daga kan kyakkyawar ɗiyar tasa. Ka yi haƙuri mijina, wata rana komai zai zamo labari. Zancen Fati kenan, don tun farkon faɗan Nena ta farka a tsorace tana muzurai saboda mugun tsoron da take yi mata, ko a mafarki aka nuna mata fuskarta ko ta ji tashin muryarta sai ta tsorata. Zan jure ƙiyayyar kowa a kaina, amma ba zan taɓa juriyar shanye miyagun kalamai akan ‘yata ba. Kada ka yi haka, Nena uwa ce, ko da bata durƙusa ta kawo ka duniya ba. Duk abin da ta yi maka dole ka jure matuƙar kana son gamawa da duniya lafiya. Da ire-iren waɗannan kalaman Fatu ta ciyo kansa, ya rage fushin tare da jingine alwashin da ya ɗauka akan kare ‘yarsa daga miyagun kalaman Nene, saboda gudun ƙiyayyar da ake yi mata ta ninka ta ‘yar da ta haifa muni. Cikin dabara ta kawar da zancen suka shiga yabo da godiya ga Ubangiji akan baiwar da ya yi musu. Abu ɗaya ne ya riƙe wa Fatu wuya, ta kasa haƙuri sai da ta furta. Tagumi ta sauke, sannan a lokaci ɗaya ta yi ajiyar zuciya ta ce masa, ban san me Allah yake nufi da hukuncinsa ba, amma har zuciyata ban ji daɗin da yarinyar nan ta yi kama da ni ba. Wani kallon da ya yi mata ya sa ta kawar da kanta gefe tana goge kwalla. Me yasa kika yi wannan maganar? Ko kina tunanin wani zai sheganta mini ya ne? Ko ɗaya ba haka nake nufi ba. Ta yi maganar cikin wata kalar murya, sannan ya sake jefo mata wata tambayar ransa a ɓace da cewa, to me kike nufi da yin wannan maganar? Kai tsaye ta bashi amsa da cewa, na so a ce kamanninka ko na gidanku ta ɗauko, saboda bana son kamar take yi da ni ta ƙara mata ƙiyayyar ahalinka. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi kafin ya ce, ni kuma hakan ya fi komai burge ni, ko babu komai an samu bozuwa a cikin Zabarmawa, wataƙila hakan ya kawo ƙarshen muguwar gabar da suka mayar addini. Don haka daga yau sunan ‘yata Aisha Nur, na yi mata huɗuba da wannan suna saboda ina fatan ta yi koyi da halin Ummul Mu'minin Sayyidatina Aisha, diyar Abubakar sahabi ko matar manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan shekara 5 da haihuwar Aisha, wadda mahaifinta yake kira da suna Nur, an sha gwagwarmaya sosai kafin zuwan wannan lokaci. A cikinsu kuwa akwai ƙarin wasu Matsaloli bayan waɗanda Fatu da Sulaimani suka fuskanta kafin zuwan ta duniya, saboda ƙememe Sulaimani yake hana Fatu aikin gida babu shayin Nene. Sannan akan haka ya sha kwana da kwanaki bai yi wa Nene ina kwana ba, ganin yadda take tsanar yarinyarsa tamkar ba jinin ta bace. Hakan ya jawo a gaban kowa yake nuna soyayyar diyarsa, wanda takaicin Nene a lokacin bai wuce yadda Sulaimanu yake kulawa da ita kuma yake ririta ta ba. Dan tunda ta kyalla idanu ta hango ƙarfin jinin Fatu ya fi na Sulaimanu, saboda halittar Nursak ita ce tamkar ta yi kaki ta tofar. Ta shiga matsanancin tashin hankali, ina wuta ta kaɗa ta ciki, saboda ta gama fahimtar Fatu ba ta da wata gata kuma ba ta da kowa a duniya, ganin yadda iyayenta da 'yan uwanta suka wofintar da ita tamkar ba sa raye. Haihuwar Nur ma ba su tako kafar su ganin ta ba, sannan da Sulaimani ya kai ta ganin su a nan ma sun tabbatar da cewa tuni suka sallama ta a duniya, matuƙar tana tare da shi babu su babu ita, babu dukkan abin da za ta haifa a cikin duniya. Sosai hankalin Fatu ya tashi dan bata yi zaton za su kiyafe mata ba, ganin rabon Nur da Allah ya ba su ita da Sulaimanu. A tunaninta ko ta silar zuwan Nur za su gano ba a jayayya da hukuncin Ubangiji su saduda. Ashe wata wutar kiyayya ce ta roro, ita kuma ta sake ɗaura ɗamarar zama da mijinta har zuwa lokacin da Allah zai fahimtar da su gaskiya. Ashe ido kawai ne na ta sanya musu, da gayya ta tsaya bayan Fatu tana hada-hadar aiki a tsakiyar gida. Juyawar da za ta yi babu zato babu tsammani ta ci karo da ita. Ihu ne na ta fasa dafe da gefen fuskarta, nan take matan gida suka taru a kanta. Ganin irin kururuwa da take yi akan aka mata agaji, Fatu ta mare ta kuma ta ture ta a ƙasa ta faɗi. Kasancewar ranar Juma'a ce kuma an sako daga masallaci. Sulaimanu yana tsaka da cin abinci ji ihun Nene, basarwa yayi kamar bai ji ba saboda abinci yake ci kuma bai da niyyar fita daga ɗakin. Gudun ya ganar wa kansa abin da baya so, amma hakan bai hana Nene samun sa a cikin ɗakin ba. Fuskar ta a cure ta miƙa masa farar takarda da biro tana cewa, ka rubuta wa Fatu saki ko kuma na ɗaga maka nono sama tare da tsine maka albarka har sau 70. Tashin hankalin da Sulaimani ya shiga, ture abincin yayi ya miƙe tsaye, yayin da Nur take makale da shi kamkam. Cikin tsoro ta dinga neman maɓoya a jikinsa saboda ganin Nena a kansu. Cike da firgicin kalamanta, Sulaimani ya nemi zagayawa gefenta da nufin ficewa daga gidan tun kafin ta tara masa jama'a ta ce shi ma ya yi mata wani laifin, don a zuciyarsa babu niyyar rabuwa da Fatu ko da za a tsire shi. Sai dai yana yunƙurin fita, Nena ta jawo rigarsa ta baya tare da shan gabansa tana cewa, dawo nan, gidan uban wa zaka je ina magana, wallahi tallahi ko ka sake ta a yanzu ko kuma na tsine maka albarka. Ta yi maganar cikin tsananin fushi da cure fuskarta har ta fantsama masa yawon goron da ke cikin bakinta a fuska. Yana ƙoƙarin cewa wani abu, Fatu ta isa gabansa, hawaye yana zuba akan fuskarta ta ce, ban taɓa neman wata alfarma a wurinka ba tunda muka yi aure, don haka ka taimake ni, ka taimaki 'yar da muka haifa, saboda idan tsinuwa ta hau kanka mu ma abin zai shafe mu. Dan Allah ka yi abin da ka ce, dan Allah baban Nur, kada ki ce komai dan ba zan iya sakin ki ba Fatu. Wani bahagon marin da Nene ta kwaɗa masa a gefen fuskarsa ne ya datse maganar da ke cikin bakinsa. Kafin ta ɗora zafafan maganganu, bakinta yana kumfa ta ce, ko tara aka haifo ku duniya likita ya raba ku sai ka sake ta, kai ko kashin awaki ne ku sai ka rabu da munafukar yarinyar nan yanzu nan ba sai an jima ba. Hankalin Fatu ya kai kololuwar tashi, amma hakan bai hana ta durƙushewa ta ɗauki takarda da biran da ke yashi a ƙasa ba. Waɗanda garin masifa Nene ta sake su ba tare ta sani ba. Gabansa ta tsaya, hawaye yana zarya akan fuskarta, hannunta yana rawa, jikinta yana bari, take cewa, dan Allah, dan darajar manzon rahama, ka sawwaka mu ko dan gujewa fushi da tsinuwar mahaifiyarka. Na yarda da kaddara mai kyau da marar kyau, kuma na yi imani da cewa komai tsare yake daga Ubangiji. Ke ja'ira, raba ni da wani kinibibi, miƙa masa takardar nan ya rubuta dan uban da ya kawo shi duniya. Jikin Fati yana tsuma ta miƙa masa takardar. Sulaimani ya karɓa, idansa cikin nata suna kallon juna. Kafin ya kawar da kai gefe yana goge hawayen da ke zarya akan fuskarsa ya ce, zan sake ki kamar yadda Nena ta bani umarni, amma ki sani babu ni babu wani aure a duniya har zuwa lokacin da zan koma wurin Ubangiji. Idan ka sake ta ka faɗi ka mutu yanzun nan saboda an raba ka da rayuwarka, amma kaf duniya ba a yi diyar da za ta mare ni ba kuma na bar ta zama da ɗana a matsayin matarsa. Fatu ba za ta mare ki ba nan ne, ƙaryar da na saba yi maka ce a yanzu na sake yi mata ko? Sai ta fashe da kuka tana faman goge fuskarta da gefen zaninta tana sake cewa, na rantse da Allah idan baka sake ta ba sai na bar muku gidan nan tunda ka nuna matarka ta fi ni daraja. Ta ƙara fashewa da wani sabon kuka har da buga kai tamkar wadda aljanu suka sauka a kanta. Cikin sauri Sulaimanu ya rubuta wa Fatu saki ɗaya a jikin takarda, zuciyarsa cike da kunci da bakin cikin rashin dacen zuwa duniya daga tsagin Nene. Takardar ya ajiye a ƙasa tare da ɓamɓare Nur da ke makale da shi tana kuka ya fice daga gidan. Fatu ta duka ta ɗauki takardar cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Jikinta yana kyarma, ta naɗe takardar ta soke a ƙugunta, sannan ta jawo jakar Ta Nur riƙe da ita tana kuka. A haka ta fara nannaɗe wasu kayan da ke saman gadon tana jefawa a cikin jakar tare da kayan Nur da Sulaimani ya wanke mata kuma ya kwaso daga igiyar shanya a lokacin da ya dawo daga masallaci. Nena tsaye a kanta har ta gama cusa kayanta, ta nemo zani za ta ɗauki Nur ta goya tamkar mayan ƙarfe. Haka ta ji Nene ta damƙo Nur tana faɗin, "Babu inda zaki je da ita saboda ba da ita Sulaimani ya auro ki ba." Babu shiri Fatu ta kai ƙasa cikin matsanancin tashin hankali tana haɗa hannu a wuri ɗaya, bakinta yana rawa ta ce, "Dan girman Ubangiji kada ki raba ni da yarinyar nan. Na ɗauki ƙaddarar rabuwa da mahaifinta amma ba zan iya barinta a gidan nan ba." Wani zazzafan mari ne na ta watsa mata yatsu biyar a fuska, amma ko kaɗan bata ji zafinsa ba, kuma hakan bai hana ta kankame Nur ba saboda ganin yadda Nene take ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikinta. Nene ta ja hannu ɗaya, Fatuma ta ja ɗaya, haka suka dinga yi wa Nur tana ƙara sautin kuka cike da firgici. "Ai wallahi ko za a raba ta gida biyu ba za ki tafi ko ina da ita ba, sai dai ki ɗauki rabi mu ma mu ɗauki rabi, ai ba ke kaɗai kika haife ta ba." Haka Nene ta dinga faɗa tana jan Nur iya ƙarfinta da niyyar cire hannun kafin Fatu ta yi nasarar tafiya da ita salin alin babu tabo. Kokawa sosai suka dinga yi da Nur a tsakaninsu. Takaici ya sa Fatu sakin Nur saboda hannunta da Nenan ta ja da ƙarfi har sai da ya ƙara alamun ya karye. Ƙara Fatu ta saki a lokacin da Nene ta kai mata wani duka ta karɓe Nur da ke wani irin kuka riƙe da hannun nata tana ƙara. A haka Nene ta bar ɗakin ɗauke da ita tana sababin faɗa. Sai da ta kai ta ɗakin ta ta rufe sannan ta dawo wurin Fatu da ke jingine jikin gadon tana kuka ta ce, "Tashi ki bar gidan nan tun kafin na haɗa ki da hukuma ta shiga tsakaninmu da ke." Fatu ta ɗago kai cikin ƙunar zuciya saboda sautin kukan Nur da ke tashi yana shiga jikinta da zuciyarta. Zumbur ta miƙe jikinta yana tsuma ta shiga nuna Nena ta ce, "Ke ba tsohuwar arziki ba ce kuma baki cancanci na sake raga miki ba, don haka zan tafi kamar yadda kika saka ɗanki ya sake ni, kuma zan bar gidan nan kamar yadda kika raba ni da 'yata, amma ki sani ba zan taɓa yafe miki zaluncin da kika yi min ba, kuma ba zan taɓa yafe miki haƙƙina da kika ɗauka ba, sai mun je lahira an yi mana hisabi." Ta ƙare maganar cikin ƙunar zuciya, hawaye yana fareti akan fuskarta, amma kan bai saka Nene jin haushi ko ta saduda ba saboda kalaman Fatu sun saka ta jin daɗin da ya bayyana har akan fuskarta. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na